Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa an kammala komai. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mbappe ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta a mafi tsadar sanya hannu daga raɓasa, tare kuma da samun kaso na haƙƙin hoto. Bayan shafe shekaru ana hasashe ko ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kawo yanzu ɗan wasan mai shekaru 25 a duniya yana kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Sifaniya. Bafaranshan ya kasance yana mafarkin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tun da jimawa, bayan ya bayyana aniyarsa ta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Babu wasu ƙungiyoyi da suka shiga tseren neman ɗaukarsa bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An tabbatar da cewa sanarwa a hukumance za ta kasance bayan kammala buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da Borussia Dortmund. A nan kuma an bayyana cewa kwantiragin ɗan wasa Alvaro Morata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya haɗa da sabon kuɗin sakin ɗan wasan akan euro miliyan 12. An bayyana cewa akwai ƙungiyoyi da yawa da ke sha'awar Morata domin ɗaukarsa a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Duk kulob ɗin da ke son ɗaukar ɗan wasa Morata, to tabbas zai kashe euro miliyan 12 a lokacin nan. A wani furici da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya yi magana a kan yadda PSG za ta maye gurbin Kylian Mbappe. Luis Enrique ya ce, babu wani ɗan wasa makamancin Kylian, saboda haka za mu siyi wani ɗan wasan daban ne kawai. Inda Enrique ya ƙara da cewa za mu siyi 'yan wasa huɗu, biyar ko shida. Za mu yi iya ƙoƙarin mu tabbas domin ganin mun gyara ƙungiyarmu ba tare da Kylian Mbappe a kakar wasa mai zuwa ba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na kammala shirya dukkan takardu domin koci Vincent Kompany ya sanya hannu ya zama sabon kocin kulob ɗin. An bayyana cewa ƙungiyar Burnley za ta karɓi kuɗin diyyar sakinsa a kan euro miliyan 12, kuma lauyoyin kamfani sun riga sun ba da tabbacin cewa kocin zai sanya hannu a kan kwantiragin shekaru 3 har zuwa Yunin shekarar 2027. Ana sa ran sanarwa a hukumance a mako mai zuwa, in ji Yaya Fabrizio Romano. A nan kuma a wani furci da yi, ɗan wasa Nicolo Zaniolo ya yi magana akan makomarsa. Ɗan wasan ya ce, har yanzu ban san yiwuwar da zan faɗi ba ko zan iya koma gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Ɗan wasan ya ƙara da cewa, na yi matuƙar farin cikin jin labarin zawarcin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina a kaina, amma har yanzu ya yi wuri don sanin inda zan buga wasa a kakar wasa mai zuwa. A baya dai an bayyana cewa ɗan wasa Zaniolo yana a buɗe ga komawa wata ƙungiya a ƙasar Italiya ko kuma ƙasar Ingila da ƙasar Sifaniya, kamar yadda jaridar Gazzetta ta bayyana. Bayan ya lashe gasar cin kofin FA, ɗan wasan tsakiyar Manchester United Bruno Fernandes ya bayyana wa 'yan jaridu cewa ina son in ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya ƙara da cewa kowa a ƙungiyar ya san niyyata, ina son in ci gaba da zama a ƙungiyar kuma na ci gaba da ɗaga kofuna a nan. Bruno Fernandes ya ƙara da cewa ko kuma aƙalla in ci gaba da fafatawa wannan ƙungiyar wasa har zuwa lokaci na na ƙarshe, kamar yadda jaridar Sport TV Portugal ta bayyana. A nan ma dai ɗan wasa Olivier Giroud ya yi bankwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da kuma buga wasan ƙwallon ƙafa a yankin Turai. Giroud ya ce, lokacin da nake matashi na yi mafarki game da wannan ƙungiyar ta AC Milan. Yanzu ina da wani abu da nake alfahari da shi a tare da ƙungiyar. Ba zan taɓa mantawa da waɗannan shekaru ukun da na yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba, in ji Olivier Giroud. Rahotanni da dama sun bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za su kai tayin fan miliyan 60 a kan neman siyan ɗan wasa Michael Olise ba tare da la'akari da wanda za su naɗa a matsayin sabon kocinsu ba, in ji jaridar Miro Football. A wani furci da ya yi bayan ya buga wasansa na ƙarshe a filin wasa na Santiago Bernabeu, Ɗan wasan tsakiya Toni Kroos ya bayyana cewa kwanakin da suka gabata ɗana bai ji daɗin shawarar da na yanke ba na yin ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa. Amma 'yata, duk da kasancewarta babban masoyiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tana farin ciki sosai, sai ya yi dariya. Toni Kroos ya ƙara da cewa 'yata tana son na samu lokacin hutu domin mu dinga hawa dawakai tare. A koda yaushe nakan faɗa mata cewa akwai haɗari yin hakan, amma yanzu ina buƙatar na bata wani sabon uzuri akan hakan domin na lallashe ta, in ji ɗan wasa Toni Kroos ga manema labarai. Wani labari ya bayyana cewa koci Hansi Flick zai kasance a Barcelona a ranar Litinin domin ya rattaba hannu kan kwantiraginsa har zuwa Yunin shekarar 2026 da ƙungiyar Barcelona. Kuma za a bayyana shi a matsayin sabon kocin ƙungiyar a hukumance, in ji jaridar Mundo Deportivo. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bai wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.